Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsokacin mako, inda muke tattauna batutuwa da suka shafi siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatan Najeriya da ma duk inda harshen Hausa ya je a duniya. Maudu'inmu na yau kana iya cewa nasarar da Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, wato gwamna mai ci yanzu a jihar Kano, ya yi a kotun koli, wato Supreme Court na Najeriya. Za mu tattauna abin da ya faru, za mu kuma mu yi tsokaci guda huɗu zuwa biyar akan wannan maudu'i. Wato shi me ya faru ne? Sanin mu ne a shirin mu da suka gabata mun tattauna yadda aka ta kaya a shekarar ma abin nan watan Maris na shekarar 2023 aka yi zaɓen gwamna a Najeriya gaba ɗaya har da na jihar Kano. Sakamakon zaɓe nuna cewa shi Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida da ake ce masa, na jam'iyyar NNPP shi ya nasara ya kada sauran abokan hamayyarsa. Bayan an rantsar da shi, su kuma abin da wanda suke hamayya da shi, musamman wanda ya zo na biyu, wato a Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, da shi da jam'iyyarsa ba su ji daɗin wannan sakamako ba, suka garzaya kotu. Mun sani cewa wannan kotu abin nan hawa uku ne. Suka fara zuwa tribunal. Tribunal a wani hukunci da ta yi wanda aka yi cewa hukunci ne na dai wani irin dai dodorodo, sai ta tsama wasu ƙuri'u wajen 165,000 daga ƙuri'un shi Abba Kabir Yusuf, ta bayyana cewa babu stamp da sa hannun INEC da sauransu. Da aka tsame wannan ƙuri'un daga shi ƙuri'un Abba Kabir Yusuf, sai zama cewa Nasiru Gawuna ya ɗara shi, ya zama shine halittaccen gwamnan jihar Kano. Bayan ta yi wannan hukunci, shi gwamna mai ci bai ji daɗin wannan hukunci ba, ya ɗauka ƙara zuwa appeal court. Appeal court ta ƙara tabbatar da abin da su tribunal suka yi, suka ce eh, tabbas shi gwamna ba shine halittaccen gwamna ba, wato Abba Kabir Yusuf, halittaccen gwamna shine Nasiru Yusuf Gawuna. Duk da haka dai a wannan appeal court shi gwamna mai ci Abba Kabir Yusuf bai ji daɗin wannan hukunci ba, ya ɗauka ƙara zuwa Supreme Court da ake cewa kotun koli, wacce Hausawa ke cewa daga ke sai Allah ya isa. Da aka je wannan kotun koli ne, su wannan alƙalai ko kuma judges suka ce an yi kuskure a tribunal, an yi kuskure a appeal, saboda haka tana ganin cewa gwamna shine halattaccen gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf shine halattaccen gwamna, saboda haka ya ci gaba da mulkinsa. Wannan kenan abin da ya faru. A za mu tsokaci kamar kace guda huɗu zuwa biyar. Na farko shine za mu jinjina wannan alƙalai na Supreme Court. Sanin mu ne a shirin mu na baya mun ce abin da muka gani a tribunal da abin da muka gani a appeal court abubuwa ne wanda aka yi cewa ana cewa da shari'a saɓanin hankali. To amma aka yi cewa ga abin da ya kamata, misali da shari'u masu kama da wannan, ga abin da aka zartar, su kuma wannan alƙalai na tribunal ɗin da na appeal court ko sai suka yi nan. Kaga sun abin gaba ɗaya sai kaga cewa an yi kamar wasa da hankalin jama'a. A lokacin muka yi nuna abin takaicin mu, musamman ma na appeal court ɗin, ya zama to cewa abin da ya faru ga takarda nan an buga ta, an yi kuskure ma a buga takarda da sauransu, ya zama cewa kamar dai akwai wasan yara da wasa da hankali a ciki. To kaga misali wannan da aka zo kuma wannan Supreme Court, kotun koli, su wannan alƙalai suka duba abubuwan, suka yi adalci, suka ga cewa me ya kamata a yi, kuma suka yi daidai abin da muke ganin misali a ƙaramin sanin tsokacin mako, suka yi abin da shine doka. Saboda haka dole mu jinjina wannan kotu. Dama ita ai kotu ana cewa ita ce gatan mara gata, ita ce gatan talaka, to kuma wannan kotu ta tabbatar da cewa ita ce gatan mara gata din. Wannan kenan, ana jinjina wannan kotu. Abu na biyu da za mu yi shine tabbas za mu taya gwamna mai ci yanzu. Kusan za ka iya cewa a wannan watanni da aka yi ta wannan shari'a, kusan na san cewa Allah na tuba baya samun isasshen bacci da shi da magoya bayansa. To wannan dole a taya su murna. A duk da dai wani malami a unguwa yana cewa idan mutum ya samu shugabanci ko ya samu mulki, ba taya shi murna kawai ake ba, muna taya shi addu'a. Muna fatan Allah ya riko da hannunsa, ya zama mulki ya zama sanadiyarsa na shiga aljanna, ba wai ya zama nadama a gare shi ba na gobe kiyama. Wannan kenan. Kuma abu na gaba da za mu jinjina masa shine tabbas mun sani cewa ya fara ayyuka na alkhairi da sauransu. To kuma yanzu lokaci ne da lokacin siyasa daban, kamar yadda suke faɗa, lokacin siyasa daban, lokacin mulki daban. Kusan za ka iya cewa yanzu an gama harkar siyasa, yanzu lokaci ne da za a zo a yi mulki. A jihar Kano alhamdulillah mun samu gwamnoni zakakurai 'yan shekarun nan, amma kuma za ka iya cewa har yanzu akwai ƙalubale da yawa da suke abin da suke da muke fuskanta a jihar Kano. Mun samu babban ƙalubale da muke gani muna shirin tsokacin mako shine ɗimbin matasan da suke zaune babu aikin yi, kuma ba ka iya samun wannan matasan aiki sai ka farfaɗo da masana'antu. Wannan industrial estate da ake da su na Sharaɗan nan, na Calawan nan, na Bamfan nan, kamata a samar da wutar lantarki a farfaɗo su. Siyasa da ake yi misali na cewa a je a ranto kuɗi a zo a yi gadar sama, a yi gadar ƙasa, wannan eh ana samun ci gaba, to amma kusan za ga bashi ake laftawa jiha.
Inda gada ya kamata a yi gada, a yi gada. Inda kuma bai kamata a yi gada ba, a haƙura. A samar da tattalin arziki, a farfaɗo tattalin arzikin jihar Kano, a samu da wannan masana'antu su farfaɗo, matasa su samu aikin yi. Muna ga shine misali abin nan. Kuma abin da ya kamata a yi shine, in ana so a samar da wannan, sai an zo an yi development plan. Ya zo ya zama cewa a samu dattawa masana tattalin arziki da sauransu, a zo a ga shin nan da shekara 50 ko 70 ko 100 ma ina ake so ga jihar Kano ta karkata. A zamanto cewa an yi wani jadawali, sai ya zamanto cewa duk wani gwamna da ya zo sai ya hau akan wannan jadawalin, ya zama an samu ci gaba mai ɗorewa. Wannan kenan. Abu na gaba shine kuma dole a wannan daidai wannan lokaci mu taya kuma su 'yan jam'iyyar APC din, 'yan su Nasiru Yusuf Gawuna, mu taya su alhini wannan abin da ya same su. Misali, tunda dai shi mulki kowa na so ne, kuma tabbas ba a yin gwamna biyu a jiha ɗaya. To ya sakamako yayin da cewa ba su suka yi nasara ba, duk da cewa duk inda ka saurari shi dan takarar gwamna din Nasiru Yusuf Gawuna, ga yana cewa Allah ne ke ba da mulki, kuma yayi addu'a ma ya ce idan alkhairi ne Allah ya bashi, idan kuma ba alkhairi ba ne Allah kada ya bashi. Kuma kana iya cewa kusan Allah ya amsa addu'arsa. Wataƙila ba alkhairi ba ne ya samu gwamna a yanzu, mai yiwuwa ne nan gaba wataƙila idan da rabo, tunda ita siyasa tana da tsawon rai, misali ba abu ne na yau da gobe ba, abu ne na dogon zango, wataƙila ya samu gwamnan jihar Kano din ko kuma abin da ya fi gwamna. Da su da magoya bayansa muna musu wannan alhini din. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu yi kira da musamman magoya bayan su jam'iyyar NNPP din, wanda ake cewa tunda dai su 'yan Kwankwasiya da sauransu, shine tabbas bayan wannan sakamako ya yi kyau, mun gani cewa sun hau tituna ana ta shewa, ana ta jin daɗi. Kuma tabbas abu ne na jin daɗi ɗin a cewa ka yi nasara. To amma dai da wannan lokaci wasu kuma daga cikin magoya bayan sun bige kuma suna wayancan 'yan hamayya, wato 'yan jam'iyyar APC, suna musu habaice habaice da sauransu da waƙoƙin habaice da sauransu. Muna ga wannan ba abu ne wanda ya dace ba, tunda dai an riga an samu nasara sai a addu'a, a yi wa abin nan gwamna addu'a, Allah ya riko da hannunsa ya ce da jihar Kano gaba. Ba a zo ana izgilanci ga su abokan hamayya ba wanda zai iya hasala su har wataƙila ya jawo matsalar tsaro. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu tattauna akai shine kusan mun sha maimaita shi. Duk da dai wannan shari'a kusan zaka ce ba na Kano kawai aka yi ba, an yi na Plateau, an yi na Bauchi, an yi na Zamfara, sauransu. Kusan duk gwamnonin kusan an tabbatar musu da kujerarsu. To amma dole kuma yanzu a dawo Electoral Act, wato wannan doka ta zaɓe, a gyara ta, kada mutane su riƙa ganin cewa kamar su suna zuwa suna dangwala zaɓe kuma kotu tana zaɓa musu wani abu daban. Shawarar da za mu bayar a nan shine a yi wata doka da zai ce to shikenan, duk abin da kotu abin da za ta iya yi shine idan abin da makorar abin da kotu za ta iya yi shine ta ce a sake zaɓe, ba wai ta cire gwamna ba. Duk kuskuren da gwamna ya yi da waye na INEC da sauransu, sai a ce to shikenan, ke kotu abin da ake yi shine idan ta ƙure kake ba ki da bai halatta ki cire gwamna ba, sai dai me ki ce a zo a sake sabon zaɓe. Mutane su ga cewa ai su ake ba dama, ko da an samu kurakurai su ake ƙara ba wa dama su zo su ƙara zaɓen shugabanninsu. To shine za a samu zaman lafiya na ɗorewa. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu yi shine tabbas mu yi wa jihar Kano addu'a. Kusan za ka iya cewa jihar Kano ita ce cibiyar Arewa. Duk wanda ka tambaya, in dai harka ce ta addini, in harka ce ta kasuwanci, duk wani abu da kake tunani, in ma harkar fina-finai ne na Hausa, Kannywood da sauransu, Kano ake cewa. Idan jihar Kano ta samu ta saitu, kusan za ka iya cewa Arewa ma ta saitu. Muna roƙon Allah ya riƙo da hannun shugabannin jihar Kano tun daga gwamna har zuwa kansilolinmu, ba ma gwamna shi kaɗai ba, har da saman ma shugaban ƙasa. Allah ya riƙo da hannayensu, Allah ya sa tausayin talakawa a zuciyarsu, ya sa musu, ya sa ba su fasaha da hangen nesan da za su tafiyar da jihar mu da kuma ƙasar mu gaba ɗaya. Shirin tsokacin mako sanin mu ne, shirin tsokacin mako shine mai takaitaccen zango. Mun tattauna akan shari'ar zaɓen jihar Kano, nasarar da Abba Gida Gida yi a kotun koli wato Supreme Court. Mun taya shi murna, mun yi wa 'yan jam'iyyar APC alhini, mun yi ba da shawarwari yadda za a tafiyar da jihar Kano gaba. Muna ba da shawara a kira masana, a kira dattawa, a zo a yi jadawali na development plan kamar yadda Lagos ta yi. Za ga Lagos kusan abubuwan da ake tabbatar da su yanzu kamar jirgin ƙasa da aka yi, light rail da sauransu, abubuwa ne wanda shekara 30 baya shi lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake gwamna ya riga ya ce zai yi su.
To mu ma mu zo muna da wannan jadawalin, ya zama duk wani gwamna in ya zo kusan zai hau kan wannan jadawalin ya tafi da shi. Muna fatan Allah ya ce da jihar Kano gaba, Allah ya riko da hannun shugabanninmu. Insha Allah shirin tsokacin mako ya takaita anan. Kafin nan sai kuma wani satin insha Allah. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai.